Yanzu ba yara suna cewa za su zanga-zanga ba, za su kwato 'yancinsu ko? To, gashi nan aje a ci gaba da yi. Aje a yi. Malaman ku sun gaya muku cewa ku ba su isa ba. Kun ce za ku bugo su akan mumbari, kun zazzage, kun ce an ba su kuɗi, an ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, duk abin da suka yi. Yadda malamai ke shan wahala, Allah dai saka masa alkhairi kawai, Allah sai ya biya su. Su duk masu zanga-zangar nan fa, inda za ka ji abin da ake badakalarsu a cikin tsakaninsu ta rayuwa, za ka sha mamaki al'amarin nan. Amma malaman nan sun ta ƙarƙare. Wallahi ni dai a tunanina, da yawansu malaman, in ma akwai wani ban sani ba wanda aka ce an bribing ɗin shi don yi wani abin, sun yi fatawa ne akan bisa ilimi cewa suna ganin ga maslahar abin nan, ba son zuciya suka yi ba, ba kuma don kuɗi, ko an ba su kuɗi ba don wannan kuɗin suka yi wannan magana ba. Wallahi zaton da muke masu kenan, kuma shine abin da ke faruwa. Amma saboda matsaloli, saboda irin zaluncin da ƙasa ta tsinci kanta a cikin azzalimai, ta bakin Malam Albani ya sa mutane ba sa gane yaren hankali. Yanzu rashin hankali ake so a yi gaba ɗaya. To abin da muke gudu shine, na ji wasu malaman suna cewa ai rikicin wannan zanga-zanga ɗin, ai tun da demokuraɗiyya ma bata halasta ba, to me yasa ba a ce demokuraɗiyya bata halasta ba ake cewa zanga-zanga bata halasta, wanda a cikin demokuraɗiyyar ta halasta? Kaga masu faɗin wannan maganar sun samu ruɗani a cikin ƙa'idoji na ilimin usul fiqhi da ƙa'idar fiqhiyya da usulul siyasa. Sun samu ruɗani duka a cikin wannan babubuka ɗin. Ai ba ban san akwai wani malami a Najeriya da ya ce demokuraɗiyya halasta ba ce. Ni dai ban sani wanda ce jama'a ku je ku yi demokuraɗiyya domin halas ce ko don wajibi ce ko mustahabi. Duk ana yin ta da malamin suna ta a memene, a babun almasalih da almafasid, a babun da ake kenan almasalih da almafasid. Yanzu mu ce ku duk jama'a ku daina, kar ku shiga wata fati ko ɗaya. Idan muka ba ku wannan fatawa gaba ɗaya, masu ba ku fatawa gaba ɗaya, za a fasa yi? Tambaya nake ku malamai da ku kuma yara da kuke annabi, za a fasa yin dimokuraɗiyya don malamai sun ce kar a yi? A halin da ake cikin yanzu a Najeriya, za a fasa yi? Sai ka ce duka. To bambancin kawai da Boko Haram shine cewa ba a ɗauki makami ba. Sai suka ce duk a daina yin siyasa, duk mutanen kirki sai a da shi kenan. Idan suka faɗi cewa kar a yi gaba ɗaya, tambayar da muke akan ku, ku masu zanga-zanga da ku malaman da kuke ɗara wannan magana gindi, shin za ku yi biyayya ku ƙin siyasar? Kun gane tambayar? Sai malaman suka ce wanda kuka fi zagi irin Dr. Sani Lemu, irin su wanda suka ba da fatawa akan wannan abin, sai kuka ce suka ce ku daina yin siyasar tsakaninku da Allah, suka ce haramun ce, kar ku yi dimokuraɗiyya, za ku daina? Za ku fita ba za ku yi ba? Ashe ƙarya kuke, yaudara ce kawai, maganar banza ce. To kaddara sai kuka yi masu biya duk kuka daina gaba ɗaya, sai a daina ita siyasar a Najeriya, a daina demokuraɗiyya ɗin. To dan an ci gaba ku an cire ku a ciki, su waye za su ci gaba da yi? Su waye za su ci gaba da yi? Mutanen banza ko mutanen kirki? Ku mutanen kirki ɗin da ku ji maganar malamai duk kun je jikin ku koma gefe, su waye za su gaba da yin demokuraɗiyya kenan? Eh, in sun yi, me za su hukunta akan ku kenan? Me za su hukunta? Za su hukunta abin kirki akan koko sharri, mafi sharrin da kuke ciki a ciki? Ina fata mun fahimci wannan abun. So matsalar ba maganar lura ba ce, maganar kallon masalih da mafasid ne malamai suka kalla. Kuma fato da malaman duniya suka bar kenan, ku daina zagin malaman Najeriya. Kai, abu ma takaici, karsu ma ta yana za a kamo maganar, wallahi tallahi. Ba abu ne da aka yi a ginin son zuciya akan abin nan ba. Cewa ku je ku shiga shine yanzu in aka shiga akwai naku a waje, nakan na wajen ma ya aka ƙare, nakan na wajen ya aka ƙare da wannan rayuwar. Mu mun zauna auren da ba nan arewa, mun ga yadda ake faruwa. Idan wani wanda ba naka bai samu dama, zai nuna maka dalil, in yafqafukum yakun lakum a'da'an. Wallahi da sun samu dama za su gaya muku. Ba kwa ganin Obasanjo da ya samu dama me yi?
Goodluck da ya samu dama me yayi? Ina fatan fahimci wannan abin. Yakubu Gowon da ya samu ga dama me yayi shi ma? Duk ba sai attempt na abin da yake suke buƙata na su gallaza mana ba. Ina fatan fahimta. To kaddara duk malaman kun ce ku bari, duk kun cire, kun koma gefe, kun koma kun samu gonaki da shanu kuna ta kiwo, shikenan. Kuma ƙasar da kuke ci ba ku da iko akan ta, shikenan. Sai a ce kiwon ma haramun ne, sai a ce noma sai kun ga biyan diya, sai kun biya kaza kaza, ba sojoji a cikin ku, babu yan sanda a cikin ku, babu kaza, babu kaza. To malam, wallahi ku mutunta malaman ku, suna iya yin su, wallahi wallahi suna. Ban ce ba gurɓatattu a ciki ba, wallahi gurɓatattu akwai da yawa, amma akan wannan matsalar sun kalla maku maslaha ne da mafsada. Ina fatan fahimta. Don haka cewa a demokuraɗiyya haramun ce, ka ji kai mai cewa demokuraɗiyya haramun ce, a an shiga ne akan babu maslaha da mafsada. Na tabbata ba wanda ya gane kasa gane cewa maslahar mutanen mu su shiga a rage ɓannar. Karka cewa ba a rage ɓanna ba, dan ba ciki kake ba ne, shi yasa watakila. Karka ce kuma wanda suke ciki namu ɗin ba azzalumai da su ake zaluncin, amma akwai inda aka je dole sai kuma a tsaya, akwai inda ake su turje ba zai yiwu ba, wanda in ba su hakan ba ta samu ba. Ina fatan fahimci wani abu. To maganar zanga-zanga, na'am, a demokradiyya halas ce zanga-zanga. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan gwamnatocin ba ta musulunci ba ce, da haka ni ba zan ce zanga-zanga a mulkin demokradiyya haramun ba ne. Ina fatan fahimta. Domin sai dai mu kalli abin, domin kuskure ne wanda suke cewa ai yi wa shugabanni zanga-zanga haramun. Ba irin wannan shugabannin ake magana ba dama. Ina fatan fahimta. Yin zanga-zanga ga shugabanni wa'annan ana tafiya ne game da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Minhaj Sunnah Nabawiyya, shine bisa maslaha da mafsada da aka tsinci kai da su kawai. Ina fatan fahimta. To amma abin da ake magana na zanga-zanga, ita in ta halarsa, mu musulmi da mu 'yan arewa, menene sakamakon da a samu a cikin wannan lamari din? Me sakamakon da ta bayar? An yi ta a wasu ƙasashen mun gani, mun ga sakamakon da ta bayar na bore da aka yi, mun ga bata ba da sakamako. Sannan shirin wannan zanga-zanga ɗin, mu ɗauka zanga-zangan da aka yi wadda da shugaban da tsari a Misra, Misra sun samu mafita ne a cikin rayuwarsu, ba iyaka sun cire Mubarak ba, sai aka samu mai wani canji a cikinsu? Abin ka ba shi suka samu ba. Wanda aka samu a Siriya ga nan har yanzu zubar da jini ake yi. Wanda aka samu a Libya, a Libya da aka samu zanga-zanga, yara suka ce wai su masu hankali, manya na ce masa suna cewa su sun isa. Me ya faru? Ka je ka tada Libya ɗaya da tarwatse, wannan da wannan ba, wannan ba shugaba, ba shi da wannan, wannan ba shugaba, duk gata nan kaci kuci ƙasar. Wanda suka haɗa zanga-zangar aka kashe Gaddafin suna can suna ta tatsar arzikin kuma a gefe. Saboda mu ba mu da hankali, kawai sai wani baka ya buɗe makamai sai ya miƙa maka ya ce ka kashe wani ya zalunce ka, kai ka zama kai ne kaza. Ɗan Afirka, balantana ɗan Najeriya. Kuna ganin danginmu ne ga sanin Fulani, an ƙwace musu shanu, an ba su bindiga, an ƙwace masu shanu. Mutumin da yake da saniya tana da tarihi na shekara 500 ko 1000 a gidansa, arziki ne akwai wannan abun, an raba shi, an ba shi bindiga, an ce ai bata lokaci kake, ka je ka kama suwa ne ka kashe wani. Sai ka ji mutum ya ce ya kashe mutum tuba 20. Ya za ka yi da jinin mutum ɗaya ba mutum 20 ba? Jinin mutum ɗaya ba mutum 20 ba, ya za ka yi da shi alƙiyama? Saboda rashin hankali an ɗauka ba karkan gun ƙaddara ba. Ka dawo birni, in faskare za ka yi, in turin baro za ka yi, ka sami za ka rayu. Ya aka yi ma muka bari aka kwashe masa shanu, aka cinye masa labi da burtali? Ya aka yi wani abubuwa ɗin? Ba haka kurin shikenan sai mu bari wasu ziga mu, bayan mun gani a wajen waɗansu ga abin da ya faru, a ziga mu a zo mu ma mu zama irin Libya, mu zama irin Iraki. Haka ba aka yi Iraki ba, gani ga ta kasa zama abin nan fa. Ga Sudan nan, ga ƙasashe misali duk ana da su. To in ka dawo wannan abin, wannan misali na waje kenan. Mu kuma a nan wajen da ake cewa za a zanga-zanga din, zanga-zanga fa sai da malamai suka fara cewa wai waye shugaban zanga-zanga, me aka shirya a kai?
Sannan ne aka je aka rarrabo waɗansu ba suka ce su ne shugabannin fa. Me za a cimma? Ya za a cimma wannan abin? Idan gwamnati na so ta yi magana da 'yan zanga-zanga, da wa za ta yi magana? Za ta cikin 'yan zanga-zanga ta ɗebo wasu kuna ya ku yi magana? Abin tambaya ne, ko ba haka ba? Da wa za a yarjejeniyar? Muradin 'yan arewa ko muradin 'yan kudu ko muradin ya za a cin masu ɗin? Ha ba ya kamata mutane su yi tunani mana. Ya aka abin ya zama ca ya kama cin wuta haka nan? Ya kamata mutane su tunani wannan abu. Sannan duk ajandar da su 'yan kudu suka lissafa na zanga-zanga, babu abin da shafi 'yan arewa. Shine abin da ya fi dama yawon shine harkar tsaro. Sai daga bayan da suka ji an ca akan cewa shine sannan suka zo suka je suka sa ta ita ma harkar tsaro, amma a can ƙasa ita ma ba ita ce first priority ba. Mu kuma arewa mu da abin da muke da dama matsala akan shi shine abin da matsalar tsaro ita fita damun mu. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan in an ce an fito zanga-zangan nan, an zo an fara yin zanga tun nawa, ku kanku wanda za ku zalunta guda za a ci zalunta a cikin wannan abin. Na farko za a rufe shaguna, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, duk wasu abubuwa, abinci, wane ne, duk abubuwa sai sun tashi akan wannan sakamakon wannan abin zanga-zanga. Kwana 10 fa aka ce za a yi ko? To in aka gama kwana 10 ba a gama ba, ya za a yi kenan kuma idan sauƙi bai zo ba? Tunda kuna ganin ƙarfinku ne zai kawo muku. Kun raina abin da malamai ke gaya muku cewa ku koma ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma abu matakai na ganin cewa an canza. Kuma ku fito zaɓe, tunda kuna da kishin yankinku, kuna da kishin jama'a ku. Alhamdulillah, matasa abin alfahari ne a ga suna da kishin kansu, suna da kishin al'ummarsu da yankinsu. Abin jin daɗi ne wannan abin. To amma da faɗa da hayaniya ba zai kawo abin nan ɗin ba, jagwala abin zai yi. Sai ku zauna ku tsara cewa to shikenan, kamar kuka fara cewa matasa za su fito harkar siyasa, za a zama suna ruwa da tsaki, amma ku zama da jagorancin masu shekaru da hankali, ilimi a cikinku. Ina fatan fahimta. Wani ka fito mana gwamna, za mu bala ɗin samari, kai za ka tsaya gwamna. In ya zama gwamna sai nuna cewa ya ba da kyakkyawan misali mu gani. Wani ka fito sanata, mun gaji da wannan sanatocin, mun gaji da wannan rep ɗin, mun gaji da ciyamomin nan. Wani ku fito, sai ku canza ta hanya haka ɗin. Amma yanzu ƙarshen tan an gama shine shikenan, yanzu an ce a kai tirela 20. Wannan fa duk ba ita ce matsalar ba. Duk inda kuɗin Najeriya ke zirarewa a dawo da su, a toshe wannan wajen. Ya za a yi Najeriya ƙasa ta yi abin nan ba ma'aikatu? Duk ma'aikatan mutuwa suke na gwamnatin tarayya kakaf. Har jami'o'i da suka rage mana, in ba a yi sa'a ba wallahi sai an sai da su. Dan lokacin Atiku an so da, astaghfirullah, ban so kira suna ba, ina fatan fahimta. A lokacin Obasanjo kai ko an yi attempt a lokacin nan, amma shi Obasanjon duk da kafin ya yi ƙoƙari ya ƙeda da wannan abubuwa din. Tura sun ce ba su ba da bashi ba sai an mai da gwamnati makarantu na kuɗi. Yana ga cin abin sa Obasanjo bai ci wani bashi ba akan wannan abun. Ina fatan fahimci wannan abun. So ga hanyoyi da za ku canza wannan katin zaɓen da kuke da shi. Kuma bulazin kowa cikin matasa ya je katin zaɓe, da mata, kowa ya katin zaɓe. In an zo kowa ya fita, kuma ku kasa ku tsare, a samu da canji masu hankali a cikinku da shawari kuma kyakkyawan tsari. Wannan gwamnatin da aka yi ta Tinubun nan, mu 'yan arewa mai tsarin da za mu ci nasarar ta ba, za mu ci gajiyar ta ba. A nan na faɗa wajen huɗu ba, na ce ba wai Tinubu mu za mu zaɓi Tinubu saboda addinin Musulunci, kuma ba regret akan mun yi Muslim Muslim ticket. Wallahi wallahi ba na dama akai. Mutane duk sun manta ma, har da malamai. Zaka ko da gangan ko daƙiƙanci sai ga sun ce wai ai ga irin Muslim Muslim ɗin kenan. Sun kasa recalling me yasa malamai suka yi Muslim Muslim ticket. Na'am, wasu an ba su kuɗi, ko ba haka ba? Amma ina da tabbacin waɗannan kuɗin ba su kaɗai ne suka sa malamai suka ce ai Muslim Muslim ticket ba. Kamar mu nan ba ɗan iskan da ba mu koda naira 1, in akwai shi zo ya faɗa mu gani. Ba su ma zo wajen mu ba. Muslim Muslim ticket mun yi ne mun faɗa cewa saboda tsarin da aka ɗauko, wata fati ce, wata ƙungiya ce ta kafiran Najeriya ta dunƙula kwanta a kwando guda ɗaya, ta ce za ta ga wa musulmi darasi. Abin suka faɗa kenan, za su yi wa musulmi darasi a zaɓe su gani.
Suka ware ɗan takara ƙwara ɗaya, suka ce duk kwansu a kwando ɗaya za su sa. Kuma a aikace abin da muka gani kenan. Za ka samu a unguwar musulmi ko a ƙauyen da musulmi ne suke 99.9 musulmi ne, maiwa daga shi Cinyere sai Ingozi sai shi da 'ya'yan shi guda biyu ne, amma a zaɓen ƙauyen sai ga LP ta samu ƙura guda uku. Haba jama'a, ya nuna faɗin magana da suka faɗa ba fa da wasa suke ba fa, magana suka faɗa da gaske suke. Kuma idan ba dan an yi da gaske a ce an warwatsa ƙuri'unmu ɗin, an ba Musa Kwankwaso, an ba Mustapha, an ba wani, duk da an ɗan watsa ɗin kaɗan, a ce an scattering ɗin abin haka, kana mamakin wani ba zai iya hawa ba? Inda sun kai labarin a wani mababi muke yanzu kenan. Kenan sun fi yawa kenan. In kai baka san siyasar rayuwar duniya ba. Wannan musulmi yasa to bari mu ba su darasi akan wannan abin. Sai Allah ya sa aka ba su darasi cewa ko da na bi ba su zo ba. Wanda yana cewa to kaga yanzu a duniyance, a siyasance a Najeriya an san matsayinsu. Masu hankalin sa su fito sun faɗa cewa to kun ga irin ta muna zaune cikin rufin asiri, muna cewa 50, 40, 60, 45, 65, 55 ake, yanzu an tona mana asiri. Asiri siya tona akan wannan abun. Sannan a cikin 'yan takaran in ka ce ba haka ba, shin shi Bola shi wannan wake da suna shi Peter Obi, shin shi ne fi nagarta akan Bola Tinubu? Mun fa san waye Peter Obi, mun san kuma abin da ya musulmi a Onitsha, ban manta ba. Kar ku manta cewa duk musulmin da ke garin Onitsha a set ɗin shi na Anambra, cewa sai ya je ya yanki kati kamar ya zo wata ƙasa ne, yana biyan haraji kuma ya sa tag duk inda ya wuce a gan shi a ce to wannan ɗan arewa ne kenan. An tashi rikici za su kashe, ba su da buƙatar identification kenan, bubbub sai su bubbuge kenan. In aka tashi rikici suna kashe mutane amma ba zai tura jami'an tsaro ba. Wannan kuma shine sai sa hula da riga sai ce shine wai abin nan. To ya aka shi wannan ya fi Bola Tinubu? Shi ma Tinubu akwai magana a kan shi. Ina fatan fahimci wannan abin. Wanda rage shine Atiku Abubakar. Muka kalli matsaloli akan wani abin, to shi ya je ya ɗauko wani katon inyamuri shi ma a cikin wani abin. Sannan yana da nashi matsalolin. Idan muka zaɓi Atiku Abubakar yanzu faɗan da aka sa mun ji tsoro kenan. Kuma na faɗa a nan huɗu ba na ce inda ɗaiɗaikun sai za a ce ba zai a ce ga Atiku Abubakar ba ga Bola Tinubu, in fifita Bola Tinubu akan Atiku Abubakar, ba zan fifita shi ba, dan ba abin da Bola Tinubu ba Atiku Abubakar. Me ya fi shi? Shi ma Atiku Abubakar me ya fi wancan ɗin? Duk salma kal ne. Ina fatan fahimta. Ba abin da ya rage sai wa zai ɗabi'i alƙabili. Ina fatan fahimci wannan abin. To wanda ya rage shi ne Kwankwaso, shi kuma bai da mun je mun ɗabi ƙuri'a ba zai ci ba a wannan lokaci ɗin. Ai na faɗa huɗu ba, na ce inda a ce musulmi za su yadda su yi wannan abin gaba ɗaya, to da sun tara ƙuri'a sun ba Kwankwaso gaba ɗaya. Shi kuma ya canza ya mana fighting, ya zama shi ma ya sa musulmi musulmi ticket. Amma shi ma wani ya ɗauko ko ina ya ɗauko shi ne ma uhu dai. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Da haka wallahi ba ma nadamar cewa muslim muslim ticket, ko yanzu da a ce yare zai waranta irin wancan abun, shikenan yanzu mun riga mun gama da wannan matsala din. Abin da nace shine ba mu kyakkyawan tsari ba. A nan huɗu ba na faɗa cewa ai abin da ya kamata a yi, muna tsoron cewa Bola Ahmad Tinubu zai mana kabilanci in ya hau mulki. Na'am, saboda shahara da kabilar ta yi da cewa akwai kabilanci da san kai da fifita kai. In ka ga dama su wasu dama sai kuma kuna yi. Yes, in sun faɗa ba sai kuskure ba, domin da Buhari ya hau ce ne ke ya ba manyan mukaman waye ba yan arewa, ko ba haka ba? Me suka yi muku yan arewan? Ina fatan fahimta. To amma na ce duk da haka abin da ya kamata mu yi, sai a samu wasu kimun manya masu hankali su zauna su ga lissafin cewa yaya menene mu yankinmu na arewa muke buƙata. Yankinmu na arewa buƙata kaza, ya zo sa hannu. Shi Bola Ahmad Tinubu ai kan haka suka yi mashi, ya je coci suka rubuta mai ya sa hannu zai kaza zai kaza. A lokacin da mu kuma Naja ta tambaye shi Wannan Naja'atu wane ne, Bala Usman da ke Kano, me ka shirya ce shi bai da plan akan Arewa, wanda kuskure ne faɗi haka ɗin, tunda zai shugabanci Najeriya ba zai shugabanci yankin Yarbawa ba ne. Ina fatan fahimta. Shugaban Najeriya ko na Najeriya ne gaba ɗaya. Shi sa ka ga muna wa'azi abin da ya shafa Najeriya, muna cewa musulmi a wa Najeriya gaba ɗaya ne. Da muka yi wa'azi cewa a kawo abinci a taimaka, wuce a bayan Arewa ba. Muka ce 'yan Najeriya na cikin hukuma gaba ɗaya, domin kai shugaban Najeriya ne gaba ɗaya. To bai plan akai ba. To da bai yi ba, ku ɗin da kuke wajen kuma ba ku da plan. Kowa abin da ya aljikashi za ta cika kawai, ya jakashi za ta cika, ko abin da yake kenan. Ai da zama za a yi, to mu Arewa muna buƙatar kaza, muna buƙatar kaza, muna buƙatar kaza. Tsohon shugaban ƙasa ya fara kaza, ya za a gama kaza, ya za a gama kaza, ga abin da sa hannu. Shi ma zai iya cewa to ni ma fa a ɓangaren mu akwai buƙatar kaza, kar ku ga na yi kaza gaba muku ba. Magana ce negotiation. In ya gama kuma shi ma za su hawa daga nan Arewa, sai mu ga za mu tsina kanmu abin nan. Don haka wala babu damuwa, sai dai matsalar mu imu ne matsalar kanmu, mu imu ne matsalar kanmu, da an samu gap tsakanin malamai, 'yan siyasa, shugabanni, matasa. Kullum na gansu, Allah ya san wanda muke tare, sai ga cewa zuciya tana ƙona in na ga matasa a zuba haka nan kawai. Ka je ka tadda su zuba angoni kawai suna zaune. Wannan arzikin gashi nan a zaune kawai, ba abin da ake amfani da shi. Ka je nan ka ga gashi nan ana ɗaukar recruit, ka je gansu abin tausayi. Ga su nan yara ne, su suka kansu kuɗin mota, suka yi kaza, suka yi kaza, ba wani tsari, wala institution na religion institution, wala kuma local government, wala state government, ba wani tsari. Haka yara za su zo su yi ta watan gadiya, su za su nemi abincin da za su ci. In aka sace maka kuɗin ka, sai dai ka koma bara, a waje suke kwana, ba wani tsari. Duka sun zo sun san kuma ana kashewa, amma saboda suna son sanya za su rayu, suke so su samu abin da za su yi. Sun san wasu ba zai a train ma wani zai mutu, wanda an graduate ba zai wuce wata ɗaya ba, zai ba ma facin kuɗin ba, za a kashe shi. Amma sai da so su yi wannan abin. Amma saboda ba matsalar matasa a ajandan mafi yawan shugabannin ƙasar nan tun daga kowane ɓangare, shi za su ga sana azuba kawai. Me zai sa local government chairman na Zaria ba zai ɗauki nauyin matasa guda nawa ne za a bashi ba, a ci da su, a sama masu wajen kwana mai kyau, a ba su training, in ma sayan kujerar ake, tunda abin ya koma siye ne yanzu, a siye masu? Me yasa local government ɗin Ikara ba zai haka ba? Me na Safana ba zai haka ba? Me yasa ba zai haka ba? Hakan za ga to shikenan ba su. Shi yasa dole su kansu tunani, dole su kansu tunani. Ba tunanin a samo masa aiki su yi, a samar da kamfanoni. Na ce ma kullum kamfanonin Najeriya ƙara ƙarewa suke. Akwai wanda ne magana cikin manyan ƙasa cewa to yanzu irin wannan abu mala, me yasa ba ku tashi kamfanoni kaza ba? Sai ce ko an tasa mutuwa za su yi. Shi inda shawarar shi ma, shi inda ya hau, duk wani abu na kamfanin ma'aikatan zai sayar da su ne kawai. Ƙarai ya gaya mun haka. To kaga haka haka ake a ƙasashen duniya. In ma haka ake, sai mu kwafi irin wannan, mu je mu kwafo tunanin America mu kawo Najeriya. Bayan tattalin arzikin ba ɗaya ba, wayewa ba ɗaya ba, komai ba iri ɗaya ba, sai mu ɗauko mu kawo a Najeriya. Don ya kawo mu cewa ƙasashen duniya ana haka ɗin. Haka kuma sai mu wani abu. Me yasa ba za a yi samar da irin wani abubuwan ba? Ga dazuka nan, ga gona, har yau ba mu kai wancan China ba, kuma mun fa China arziki. Ba mu kai yawan India ba, mun fi India arziki, mun fi Indonesia arziki, duka mun fi wannan mutanen arziki. Ta ya za a ce mu zauna da wannan wahala da wannan yunwa ɗin? Za mu zauna da wannan wahala ɗin? To amma ku gane cewa ba zanga-zanga ba ita za ta maganin abu. Muna ga muku wannan magana ba ita ce maganin abun ba, amma a je a yi ɗin tukuna. Ina gudun muku malamanku da suka rage, ku gama cin mutuncinsu, alhakin sai kama ku wallahi. Idan ba a ashika hafa qala lahum rasulullahi na qatallahi wasu quya, sai zama ne fadam dama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Ina gudun muku haka wallahi. Malaman sun gaya muku tsakaninsu da Allah, sun ijtihadin su, kun zazzage su. Ku je ku yi abin da kuma za ku zo kuna cizon yatsa da na sani akan abin. Ina fata mun fahimci wannan abin. Da haka ne sai da muke maku shine, wallahi ba dan ba a son matasa ba, dan ba ma son matasa ba, ba dan ko muna son Najeriya ta ci gaba a yadda take ba. Allah wadai Najeriya ta gaba a yadda take, amma wanne mataki za a ɗauka na ɗan ba na gyara shine abin da ya kamata.
Da aka haka sai ku je ku samu malaman ku ce, to malamai, muna da zama da ku, ku ba mu mafita akan halin da ake ciki. Ko ba haka ba? Tunda kun ce mun ce za mu yi zanga-zanga, a tunaninmu hakan za mu kwato 'yancin kanmu. To kun ce ba mafita ba ne, to iyayenmu ne ku malamai, ku gaya mana ya za a yi. Sai a zauna a goga shawara da shawara, ce to ga matakin da ya kamata a ɗauka, ga matakin da ya kamata a ɗauka, ga wanda a ɗauka a waje kaza. Ina fatan fahimta. Ina jira ta jagwale duk ku ne za ku sha wahala. Ga yanzu jiniya ce ka ba su waje su wuce, su kadai sake sa jiniya, ba ruwan abin nan. Ina fatan fahimci wani abu. So matsala ya za a gyara ne? Matsalar za a gyara shine ko fara gyara kanku, ko canza tunaninku, tunanin hutu da jin daɗi da waye da waye, duk ku tsaya ya za mu gyara. Zaɓe dai shi ne babban bulala da ake wa ɗan siyasa. Zaɓe, kowane ɗan arewa, duk ɗan Najeriya ma je kati, ko ba haka ba? Tun da za ana magana gyara Najeriya, to sai a ce shikenan, waye zai ilin Najeriya abin da ne kamata? Wallahi ku zo a canza sanatoci, a canza reps nan da ake da su, a canza wa suke da suna wayannan gwamnonin, a canza suwa ne kuma wayannan ciyamomi da ake da su, duk ku cancanza su, ku sa waɗanda suka dace da ƙur'a ku suke zuwa. Wallahi in an ba kuɗi ka ce ba ta kuɗi kake ba. Yanzu an gama magana cin taliya, an gama ansar 5,000, an dan ansar kaza. Yanzu magana waye a 'yan takaran, kuma ko mutum bai da ko sisi, ku tsaye da shi, ko ku mai kamfen ɗin. Amma waye zai iya tsaya in ya je wakilci kuɗin? Waye zai iya resisting? Dan ka san ba za a yi canji rana ɗaya ba. Waye zai iya kara da waɗannan kurayen da ke wajen? Don wasu kuraye ne a wajen, idan ka shiga sai dai ka narke idan ba ka zama jajirtacce ba. To suwa matasan da su shiga cikin a gyara wannan abu? Yanzu an ɗau an bubbuge duk a bubbuge shi kenan, sai ku zo ga ƙasa ku riƙe, za ku yi da ita? Na fatan fahimci wani abun. Ku gyara lamarin nan, kada alhakin malamai ya kama ku. Malamai ba maƙiyanku ba ne, masoyanku ne. Shi sa in kuka mutu, su kuke fatan zo su tsaya su yi maku addu'a, su kuke fatan zo su yi maku sallah. Da za ku mutu ba su yi maku sallah ba, ranku zai ɓaci, dangin ku za su shiga cikin damuwa. Da za ka zo ɗaurin aure, malamai sai duk ba ruwansu da aurenka, za ka shiga cikin damuwa. Da za a ce su ƙi karantar da kowa su 'ya'yansu, ku za ku shiga cikin matsala. Duk da za su ce responsibility aikin da suke yi su dakatar da shi, matsala za a shiga. To kun ce kuna suna kuna su ne suka rage muku a gaba, ana so a zubar da kimar su gaba da idanunku. In an zubar da me rage muku kenan? Ku kuka rage kanku kenan? Idan aka taba haka a duniya, ku rage kanku matasa. Allah dai shi kyauta. Jama'a, mu nasiha muke yi, amma kuma zagi da batanci wannan ba zai samu, ba zai gaya muku ba. Annabawa sun an zazzage su da gaske su, har ma kashewa an yi, ya rage naku. Amma ina jin muku tsoron fa idan ba a sa ashqa fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fa fakadzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbin fasawa wala khafu uqba. To muna ji muku tsoron wannan abin, Allah shi kiyaye. To wannan shi daga tambaya ya jawo mana dogon zance, mun ci wajen minti 30 ko? Na? Ha, wajen minti 50. To in ba manta ba, mun kan hadisi na farko a babin ko?